أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani ɗan takaitaccen tsokaci ne zan yi dangane da jawabai da na kalli ɗazu ɗan uwa ya yi, Sheikh Munir Adam ko Allah ya saka masa da alkhairi, a kan ƙadiyar Abdul Jabbar da kuma ƙadiyar Professor Ibrahim Makari hafizahullah da kuma wato ƙadiyar maganar da ya ce Malam Maɗatai, Sheikh Abubakar Maɗatai ya yi da sauransu. So na kalli wannan jawabi, amma ina so zan ɗan yi wani ta'aƙubi da kuma bayan haka akwai 'yan uwa wanda da dama sun kira, amma ba mu ba su daman sun yi magana da mu ba, saboda baka san mutum wani irin manufa ne yake so ya kira ka ba, maganar da ba kai kai ba, sai ta ƙoƙari ya ga ya fusata ka, ka faɗi wani maganar da bata dace ba da sauransu. So alayi halin, ɗazu ina zaune, Allah ya saka wanda ya turo min, wani bawan Allah sai ya turo min jawaban link na jawaban Sheikh Munir Adam Koza dangane da batun da ya akan Abdul Jabbar da sauransu. To wannan jawabin da zan yi yanzu zuwa ga ɗan uwa mai albarka Sheikh Munir Adam Koza ba raddi ba ne, kuma ba zan kira shi, to ban san ko na kai ne mai nasiha ba, Allahu alam, ban san ko na kai ne nasiha ba, amma dai zan ce watakila zan ce nasiha, zan ce nasiha in na kai kenan, in na kai ne nasiha, na kai ne mai nasiha. Sannan kuma me dalili na yin wannan maganan a social media a fili? Saboda shi ma maganar da ya yi din a social media a fili ya yi. To kuma abin da ni na fahimta wanda ba daidai ba a cikin jawabinsa, watakila wata a fahimta na, watakila jawabai na su ma su isa gurin da nashi ya isa domin a daidaita al'amura. Dangane da kadiyan Abdul Jabbar, wanda nake so kila ya ji maganan nan ya karɓe ta da faffaɗan zuciya, ya fahimce ni, ba da wani maslaha cikin wai ko in ce zan masa raddi ko na a'a, abin da nake ganin shi Allah ya haska min shine daidai, shi nake so na yi magana a kai. Wanda na saurari maganansa daki-daki, ɗaya ya yi ta kamar mai minti 25 ina tsammani, ɗaya kuma ya yi ta kusan minti 40 ko da huɗu ko wani abu makamancin haka. Duk na saurare su ɗaya bayan ɗaya. To a ciki kuma ina da gaɓoɓin da zan ci, wanda abin da mu muke faɗa, nasihar da muke yi zuwa ga 'yan uwa 'yan ɗariƙa, musamman masu da'awa waɗanda suke da'awa irin su Sheikh Munir da sauransu, don Allah kar mu yi ƙoƙari mu buɗe wata ƙofa wacce fitinar ta za ta zamanto babba ta yanda za wuta zai kama ta yanda sai ta babbake babba ta babbake ƙarami, sai ta babbake babba sai ta babbake ƙarami. Wannan shine mu kiran da muke yi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aikhazaha. Fitina a kwance take, duk wanda ya tayar da ita Allah ya la'ance sa. Ba wai ina ce ana yunkurin a tada fitina ba ne, amma muna ba da shawarwari. Akwai ƙofofin da idan ba a ɗinke ba, to wata fitinar za ta zo tun ana abin nan, sai ka ga an yi ƙoƙari kafin a tare ta, ta yi ɓarnar da ba a zato. To da haka muke ba da wannan shawara na farko kenan. Abu na biyu da nake so zan yi magana, ƙadiyar Abdul Jabbar. Malam Munir da masu irin ra'ayinsa mafi aksari da waɗanda muka ga sun yi magana kamar irin su wasu 'yan uwa a can baya, mas'ala Abdul Jabbar a fahimtar da muka yi muku, ba ku nutsa a cikin mas'alan nan ba, ba ku san ta ba, ba ku shige ta kamar yadda mu muka shige ta ba. Ko da kun shige ta, to kun yi mata shiga ne irin na shantun ƙadangare, sama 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 sama. To ƙa'ida kuma a mazauninku na wanda kun sani kuna kira zuwa ga addini, Alƙur'ani ya ce: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka tsoma baki akan abin da baka da ilimi. Akramakumullah.
Kun san wannan abin, mun sha yin magana da ku ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To ya kamata a ce akwai itirami na cewan an san abin sannan za a buɗe baki a yi magana a kansa. Amma in ya zama da ci kenan an buɗe ƙofa cewan ba a fiskantin da Allah ya sani. Mun yi magana da ku, kun gaya mana cewa wannan abin akaramakallah ba ku ji ba, ba kwa son ku ji. To abin da baka ji ba, ba ka son ka ji, me yasa za a yi magana a kai? Me yasa za a yi magana a kai? Wannan shi yake dawowa kuma sai zo ya dinga bayuwa wa waɗansu irin abubuwa, wasu a gefe su ja su yi ta magana har a bawa makiya daman su ma da za su samu abin cewa. To mu abin da muke faɗa, batun Abdul Jabbar, babu shakka Abdul Jabbar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Salamu alaikum saidi. Na muna program ne saidi. Eh, insha Allah madarata. Abdul Jabbar wallahi babu shakka ba sharri ake masa ba, wallahi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah. To amma a cikin maganganun da abin da ya jawo hankali na nake so in gabatar wa dan uwa Sheikh Munir Adam shine a cikin maganganu in za a faɗa yawanci a dinga lura akwai masu sauraro masu hankali, saboda kar a dinga tufka gaba bayana warwarewa, ana tufka gaba bayana warwarewa. Batun zagi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akaramakallah kai kace mutane jumhurin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman a wannan yankin namu a Najeriya an yi ittifaki cewa Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah, amma an samu wasu 'yan kaɗan da suna tafiya cewa Abdul Jabbar bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To yanzu 'yan kaɗan ne za su zama akan daidai, waɗanda suke jumhuri su kuma su ɓata. A lura da wannan magana, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, aka Allah kun yi magana cewa Abdul Jabbar abin da ya sa ya faɗa wannan zagin manzon Allah yake so ya laƙa wa wasu bayin Allah. Kuka yi misali da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuka yi misali da al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu da sauran malaman hadisi da irin su Ibn Hajar al-Asqalani. Abdul Jabbar yana kai musu hari a sun zagi manzon Allah. Sai kuka ce to wannan mashin da ya jefa na bayin, ya jefi bayin Allah da shi na sun zagi annabi, Allah sai ya dawo mai da wannan mashin, sai ya zama Allah ya nuna shi a duniya cewa shi ne mai zagin manzon Allah. To yanzu akarmakallah ku lura da abin da kuka ce, Allah ya nuna Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aka zo aka samu wasu daga cikin ku suna cewa a fahimtansu Abdul Jabbar ba zagin annabi yayi ba, amma fa gashi kun ce Allah ya nuna ya zagi annabi. To yanzu za mu bi bayan Allah ne tabaraka wa ta'ala da ya nuna Abdul Jabbar ya zagi annabi, ko za mu bi fahimtan ku wanda a wajen ku kuma ku ne minority, Abdul Jabbar bai zagi annabi ba? A lura da abubuwan da ake faɗa, kar a dinga yin magana ana zuwa magana tana dawa tana bouncing kuma tana duka. Wannan ya kamata aka makalla a lura da wannan abin. Da haka batun da mu muke yi magana ce guda ɗaya aka kalla, ba na biyu. Duk misalan da aka kawo, duk da dai ba na son kawo misalan kar a ce na yanke muku wani abu, da na so in daddanna ku, amma bai kai ga haka ba. Amma abin da mu muke buƙata shine wannan kalmomi da Abdul Jabbar yayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an je an duba babu su a cikin littattafan hadisi, daga bakinsa aka fara ji wai waye wannan zagin, kalmomin nan ko ba zagi ba ne? Mun danna su aka kalla. Kalmar dan bunsuru, dan akuya, mai luwaɗi da maza, mai luwaɗi da mai zina da mata, matan manzan Allah a ce za a yi musu layi, a turo sahabban manzan Allah kira su da kattan banza, duka wannan abin duka yanzu aka kalla duk bai zauna don ya zagi annabi ba, bai zagi annabi ba duka. Ya kamata a san me ake faɗa mana saboda Allah da annabi, saboda Allah da annabi. Wannan kadiya ta farko mu dai muna faɗa, in dai yanda kuka faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna Abdul Jabbar a idan duniya mai zagin annabi ne, to mu mun yadda ya nuna wanda Allah yi da harcen kuɗin nan ya nuna mai zagin annabi ne, mun yadda Abdul Jabbar mai zagin manzo Allah ne. Mu ba muna batun hukunci da za a yi masa ba, a ajiye abin da wato ya kamata mu rarrabe abu guda biyu. Hukuncin da aka yi Abdul Jabbar kadiya ce daban, abubuwan da Abdul Jabbar ya faɗa akan manzo Allah kadiya ce daban. To mu muna magana akan abubuwan da Abdul Jabbar ya faɗa akan manzon Allah kafin a zo kan hukunci. Bai kamata ba tun da an tabbatar faɗan nan ba a fara da ku, mu faɗan nan tun farkonta da mu ne, tsakiyarta da mu ne, ƙarshenta da mu ne, mun san cikinta mun san wajenta.
Mun san cikinta, mun san wajenta. Ya kamata to a itiramin wannan abubuwan, kar ya zamana kaman ana tafiya a kaikaice dan a ba Abdul Jabbar kariya ana ruguje yan uwa. Dan Allah, mu muna roƙo ne, ba wai muna ba da umarni ba, ba wai muna ba da wani abu ba, muna roƙo, muna roƙo, muna roƙo dan Allah kar a yi ƙoƙari ta wajen yin wannan abin aje a kunna fitinar da tare ta kuma zai yi wahala. Wannan nukuda na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ina so in yi, yan uwa sun yi ta kira na batun Professor Ibrahim Makari. Maganar da ya yi na wancan farko da maganar da ya yi na biyu, wanda kusan da yawa daga cikin 'yan uwa a daga baya fahimta na ya saba da na 'yan uwa da yawa. Shin ce wanda gaske Maulana Professor Ibrahim Makari kariya yake ba wa Abdul Jabbar da sauransu? To a farkon magana lokacin da aka yankarwa Abdul Jabbar wannan hukuncin, rubutun da Professor Ibrahim Makari ya yi na cewa mafi yawan zindinkai da aka yanke musu hukuncin kisa an yanke musu saboda halacci ko akwai siyasa a ciki ko wani abu makamancin haka, farkon wannan magana duk wanda ya ganta ba abin da zai ɗarsani a zuciyarsa sai cewan hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar kamar profesa yana yin magana a kai ne. To amma saboda abu kuma har ni haka na zata, har ni haka na zata profesa abin da yake nufi kenan. To amma sai daga baya abin da ya bayyana mana, kuma daga cikin waɗanda suka yi min jawabi kuma na je da kaina na ga gurin da aka yi na tabbatar, shi ne hadda kai Sheikh Munir Adam. Kuka gaya min ciwon profesa ba ma akan Abdul Jabbar yake magana ba, amma duniya ta ɗauka wu profesa ya ce kaza, ya ce ya ba Abdul Jabbar kariya, ana ba ta wasu ma'anoni daban wanda shi ba akai yake magana ba. Amma daga farko da ba dan an yi bayani ba, ba wanda zuciyarsa ba zai tafi ba a haka ba ne, ba wanda zuciyarsa ba zai tafi ba haka ba ne, musamman bayan jawabin da dan uwa Sheikh Mustapha Adinga ya biyo bayansa da jawabi, ya biyo bayan jawabin profesa da shi, ba wanda ba zai ɗauka haka ba ne, ba wanda ba zai ɗauka haka ba ne, kowa zai tafi akan haka ne. To amma dai daga baya hatta profesan sai da yayi taubihi, ya jefa wa shi Malam Mustapha Adinga, ya ce me yasa yayi wannan magana ba da yawunsa ba. Wannan abu ne ma'arufi. Don haka kadiyar da yasa nake magana profesa a nan shine wato kare profesa. Abinda nake so in nuna wa ɗan uwa musamman Sheikh Munir da yan uwa masu irin ra'ayinsa, lokacin da Abdul Jabbar ya yi wa profesa raddi, ya yi wa Profesa Ibrahim Makarin raddi, lokacin da Abdul Jabbar ya yi masa raddi, tsakani da Allah karamkallahu, lokacin kuna ina? Lokacin wanda a cikin jawabinka ka faɗa cewan wani jawabi na mintuna kaza da profesa ya yi wa Abdul Jabbar raddi, lokacin kuna ina karamkallahu? A lokacin ana gwagwarmaya faɗa da Abdul Jabbar, su waye suka fito suka tare raddin da Abdul Jabbar ya yi wa profesa? Ba mu ba ne, ba muna idan wani abu ba, a'a, amma ba mu ba ne muka fito muka yi banga-banga a gaban Abdul Jabbar ya faɗa mu faɗa, sai da muka kawaitar da shi akan raddin da yake so yi wa profesa. Kasussuka suna nan. To kuma sai yanzu akar makalla wata magana za ta taso, sannan ya zamana cewa ana nuna kaman waɗanda da suke ƙoƙarin dan su ga sun yi abin sun tare su kuma ake ƙoƙarin a kai wa hari. Saboda Allah ya kamata a duba wannan lamari dai, a duba akar makallahu, a duba kar a yi abin da daga baya za ta zo a kunno wutar da tare ta zai yi wahala. Kar a yi haka, a dai duba abubuwan, a ƙara sa tunani, ana da tunanin dama, a ƙara sa ilimi, ana da ilimin. Muna ba da shawara, muna ba da shawara, shawara ba ma nasiha ba, na janye kalmar nasiha dan kare zama a ce ban kai na yi nasiha ba. Muna ba da shawara, muna ba da shawara dan Allah, dan Allah, waɗansu abubuwan dan girman Allah, dan girman Annabi, ya zama na an samu ta'ammuki da faffaɗan ilimi a kansu kafin a sa baki a ciki. Dan Allah, dan Allah. Wannan shine mu muke ƙoƙari abin da muke magana. Sai maganar siyasa, maganar siyasa, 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 lamarin Abdul Jabbar akwai siyasa a ciki, haka ne, gaskiya ne, ba ma inkari akwai siyasa. Musamman duk zaman da muka yi, musamman korar dukkan da muka yi kwana biyun nan, musamman ɓangaren Izala, muna faɗa dalili ɗaya ne: babu hali ya zama da cewa ga 'yan ɗariƙa an ce wani ya ce sunan shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya, wai sunan shi Abdul Inyas, an kama shi an kai shi kotu, kotu ta yanke mai hukuncin kisa.
Ga wani sunan shi Aminu Sharif, shi ma an kama shi an yanke mai hukuncin kisa. Sannan Abdul Jabbar daga ɓangaren Kadiriya an yanke mai hukuncin kisa. To su malaman Izala me yasa ba kama malaman su? Sun kuma yi zagin nan, wasu sun yi itirafi ma zagin yana nan a karance da muryoyinsu. Me yasa ba a kamawa? Wannan akwai siyasa ta gurin. To amma ishkalin guda ɗaya ne, ishkalin guda ɗaya ne a karmakalla: tarkizin ku akan lamarin siyasa da kawar da kanku akan lamarin manzo Allah. Nan ne matsalar take. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk maganganun da Abdul Jabbar yayi yanzu ana ganin ba su kai ku ba su muhimmanci ba irin yadda kuka ba wa lamarin siyasa muhimmanci? Ba su kai haka ba. Ya kamata a duba wannan lamarin. In dai akwai siyasa, mun yadda akwai shi, abu ne sunan shi akwai abu ne wanda yake cuta da kuma cuta mafi girma. To in ka zo wanne zaka fara kawarwa? Cuta mafi girma zaka fara kawarwa. Shine waɗannan maganganu da Abdul Jabbar yayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su. Sannan bayan an gama da su sai kuma a zo a yi nasiha kan siyasa. Amma ya zamana cewa lamarin manzon Allah an yi ƙasa da shi, an kuma ɗauko lamarin siyasar da mun yadda akwai ta an yi sama da ita. To manzon Allah shi kuma me haƙƙinsa? Manzon Allah shi kuma me haƙƙinsa? Ba cewa muke ba siyasa ba, akwai, mun faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, akwai. Amma dai kasantuwar akwai siyasa ba zai kawar da mu ba mu yi tabbatin siyasa siyasa mu kuma mance da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu fara gani, mun fara karewa, daga bayan akwai siyasar mu waige ta. Wannan shine mu maganar da muke yi. Dan Allah muna faɗa, muna nasiha, tunda kun ce abin nan ba ku ji ba, kun ce abin nan ba kuma ba a taɓa jin lokacin da ku fito kuke ta magana a kai ba ko kuke ta gwagwarmaya da Abdul Jabbar ɗin nan. To alal aqalli akar makalla, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, muna roƙon arziki, ku ja ku yi shiru. Siyasa akwai, ba wanda yake inkari akwai, amma dai bata kai girman in kalli siyasan bai kai kuma in kalli bai kai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taba annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdul Jabbar ba. Sannan kuma ana cewa Abdul Jabbar a ba zagi yayi ba ko ba kaza yayi ba. To shikenan, ba zagin annabi yayi ba, yaban manzon Allah yayi. Abdul Jabbar ya yabi manzon Allah ne, sai sa aka kama shi, sai sa ma ake ta mai raddi, yaban annabi Muhammad yayi. Dan Allah, dan Allah muna roƙon arziki, dan Allah kar a kunna wa 'yan uwa fitinar da za ta zo a gagara kashe ta. Dan Allah muna roƙon arziki, dan Allah. Wannan magana batun siyasa kenan. Siyasa, maganar siyasa. Sai magana ta ƙarshe wanda nake so in ya gurguje, bana sa abin yayi tsayi, shine maganar maja. Maganar maja, yadda riƙa sun yi maja da 'yan izala akan Abdul Jabbar. Karmakallah, ka yi tambaya me yasa su 'yan ɗariƙa suka haɗe da 'yan izala masu zagin annabi, su ma 'yan izala suna kallon 'yan faira, mu kenan 'yan faida, mu ma masu zagin annabi. Ya aka yi haka? Karmakallah, haka ake auna al'amari. Girman ku ya wuce haka, girman ku ya wuce haka. Ni ina ganin wannan kaman mashi ne aka karmakallah ka ɗauke shi ka ƙara daɓawa kanka, kaman mashi ne aka ɗauka aka daɓawa kai. Na farko dai a addini, a musulunce, ka samu wanda ya sha bamban, ra'ayinsa ya sha bamban da naka, kai aƙida ku ta sha bamban, amma in wata maslaha da ta dimfaro ku gaba ɗayan ku, ku haɗa kai da juna don ku dimfaru wannan abin ku kawar da shi, wannan jaizi ne addinin musulunci. Sura guda aka kalla ga ta mun sani, Allah yana faɗa, suratul Rum, kun santa aka kalla. Alif lam mim ghulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi lamru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. To wannan wai abin da muke faɗa, wannan sura akan me ta sauka? Sahabban manzo Allah ne fa suke murna Kiristoci sun yi nasara akan masu bautan wuta, mutanen Fashiya, Kiristoci. Sannan aka maka Allah bayan wannan, kun san bayan suratul Rum, kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijirar farko ina aka je? Garin musulunci aka je, garin Kiristoci aka je, Habasha. Aka maka Allah kun san wannan fathu Makka, me ya jawo fathu Makka? Fathu Makka, me dalilin fathu Makka? Kafirai ne da manzon Allah ya yi alkawarin zaman lafiya da su, wasu kafirai suka far musu. Da wasu kafirai suka far musu, manzon Allah ya ce tunda suka farwa kafiran da nake zaman lafiya da su, ni ma barin je. Dalilin fathu Makka kenan, ba abin da ya jawo fathu Makka, wannan dalilin ne. Dalilin fathu Makka kenan.
Sannan aka kallahu, mu bar duk waɗannan misalan a cikin gida. Misali da ni da kai mun sani, Kafilatul Muhabba wanda take ƙarƙashin jagorancin Maulana Professor Ibrahim Makari, akan me take tafiya? Tsakani da Allah, iya masallacin ɗariƙa take zuwa ta yi wa'azi? Har masallatan izala ana zuwa, har masallatan izala ana zuwa, kowa ya san wannan. Sannan mafi abin da zai gwada maka, karmakalla, da ake cewa izala sun tashi sun je masallacin Shehu Ibrahim, sun je masallacin Shehu Tijjani, aka ramakalla, karkamance mu dinga duba su jagororin namu. Izala ba su haɗa lakcar da suka yi ta Abuja ba a masallacin Annur? Maulana Professor Ibrahim Makari bai je ba, bai jefa lakca a gurin ba bayan malaman izala sun gabatar da nasu? Kafilatul Muhabba iya masallatan ɗariƙa kawai take wazi? Ba iya masallatan ɗariƙa take wazi ba, akwai masallatai na izala da yawa da ta je. Wannan abu ne ma'arufi, wanda kuma yanzu cewan mu muna kallon izala a makiya manzo Allah sallallahu alaihi, babu shakka ni a waje na izala makiya manzo Allah ne. Wannan ina faɗa kuma ina kai. Amma ka sani na sani, ya karma kalla, wannan ba shi ne ra'ayin Professor Ibrahim Makari ba, ba shi ne ra'ayin Maulana Professor Ibrahim Makari ba. Lakcarsa tana nan da ya a Potiskum. Me ya faɗa a ciki? Ya ga yi nasiha wa yan ya ce masu cewa yan izala makiya manzo Allah su daina. Bai faɗa ba? Tare da wanda ya faɗa fahimtarsa. Amma mu ra'ayin mu me? Ni musamman in yi magana a kaina, ra'ayina makiya manzo Allah ne, tatattun makiya manzo Allah ne, tatattun makiya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Batun kuma siyasa ake faɗa, za ma za su yi su gama da wancan, man sani yana cikin ajandan su. To amma da wata manufa muke abin? Kada ya zamana ana magana ana cewa ana zargin mu, a kun yi maja da kaza, kun yi maja da suwaye, kun yi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba wani maja da ake cewa majar dai daga bakinta da ake ce yan maja, yan maja, daga bakin ma yaran Abdul Jabbar ne ko waɗansu wanda suke tafiya akan matafiyarsu. To mu abin da muke faɗa, karmakalla, bisa gajeren takdiri, abin da muke faɗa, in za a duba waɗanda suke faɗan nan, in dai ba a ji nauyin a fito ƙarara a gaya wa duniya cewan Abdul Jabbar ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ɓatanci annabi, aka ji cewan za a iya bashi kariya. Mun yadda mu bai zauna, mun yadda fasiki ne, mujrimi ne, amma bai zauna don ya zagi annabi ba. Aka faɗi wannan aka shige, sai ya zamana kuma an fi tsamari akan waɗanda ake zargin su da siyasa akan lamarin. To mu muna ganin a fara kallon janabin wa? A fara kallon janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya sai kuma a shigo da lamarin siyasa. Mun yadda akwai, mun yadda akwai, mun yadda akwai. Sannan batu na ƙarshe da ni nake so zan yi, saboda ga magariba ta doso, shi na karmakalla wata magana da aka faɗe ta. Muna ba da shawara a ƙara duba wannan maganan, a ƙara dubawa don Allah. Wannan maganan mu muna tunanin kaman akwai suka hatta wa janibin shi Profesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran malaman mu gaba ɗaya. Muna ganin akwai abin nan cewan shi ne wai batun cewan 'yan ɗariƙa, majoritin 'yan ɗariƙa, in sa har kaina, mun tashi da ta'assubanci, 'yan izala su ma akwai ta'assubanci, don haka duk abin da ɗan ɗariƙa ya a guri na daidai ne, duk abin da ɗan izala ya yi mai kyau a guri na mara kyau ne. Shi ɗan izala duk abin da ɗan uwansa ɗan izala ya a gurinsa daidai ne, duk abin da ɗan ɗariƙa ya yi mai kyau a gurinsa ɓarna ne. Cewan batun majoritin mutane an tashi kusan duk haka aka raine mu, haka muka tashi da ta'assubanci. Wallahi wannan ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Ba waɗanda suka tashi ba su da ta'assubanci irin almajiran Shehu Tijjani, ba su da ta'assubanci irin almajiran Shehu Ibrahim. Ba wanda suka tashi ba su da wannan ta'assubancin. Mu dai shehunanmu da zawayenmu ba su raine mu akan haka ba. Wallahi ba mu tashi da ta'assubanci ba, ba mu tashi ba mu ce ba ma yin laifi ba, amma wannan ba shine rainan da aka yi mana ba. Majority yan dariƙa wallahi ba haka suke ba. Ban ki ba, ana samun wasu, amma majority yan dariƙa ba haka suke ba. Sannan kuma aka ramaka Allah, sai ka zama kake cewa dan da aka tashi da ta'assubanci ba wanda ya zo yake neman ya karya wannan kofan, ya ruguza wannan kofan, Sai Maulana Professor Ibrahim Makari. Ma'ana Maulana Professor Ibrahim Makari shi kaɗai ne yanzu duk shehunan mu ta'assubanci suka tashi a kai, sai da Professor Ibrahim Makari ya zo ne sannan ba a koyar da ta'assubanci. Ma'ana yanzu tun daga kan shehin shi Maulana Professor Ibrahim Makari, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, da irin abin da ya shafi shehunanmu na Kano gaba ɗaya da shehunanmu da iyayenmu a zawayenmu gaba ɗaya, duk ta'assubanci muka tashi sai da professor ne ya zo zai karya wannan kofan. To ni bisa kyakkyawan zato na san ba wai kayi dan ka taba kowane shehi bane, ba wai kayi dan ka ci mutuncin kowane shehi bane, amma na san su bita harce ne, amma a koma aji. Amma a koma aji. Don haka mu shawarar da muke bayarwa a karam kalla, in za a faɗi magana a dinga auna ta, a dinga daidaita al'amura, kada ya zama abubuwa suna ta zuwa suna jewa su dawo haka, su je su dawo, su je su dawo. Ya zama nan ana zaune da babban bawan Allah kamar wanda suke zaune a jikin Professor Ibrahim Makari da sauransu, a zauna da shi saboda Allah, a zauna da shi saboda Allah, kar a zauna da shi saboda wata maslaha, kar a zauna da shi saboda wata maslaha. Mu shawaran da muke bayar, ba ina cewa haka kuke ba karamar kalla, ina ba da shawara ne, a zauna da shi saboda Allah, a zauna da shi saboda Allah kawai. Abin da aka gan shi gaskiya ne, guri ɗaya ne aka yadda cewa muridi ya yi taslimi kulli wa shehinsa lokacin da yake tarbiyyar ruhi, saboda wannan abu ne ba wanda zai je buɗe a littafi ya gan shi ba. Amma kan irin waɗannan abubuwa ƙananu da sauransu, musamman yadda su irin su profesa abubuwa sun musu yawa, ba bibiyan abubuwa suke ba, waɗanda mu da muke jikinsu masu sauƙin bibiyan al'amura, idan mun ga abu to mu gaya musu gaskiyan haƙiƙanin abin da yake faruwa, kar mu ba su al'amura a dunkule, saboda magana su gwalce in ta fita sai a yi ta mata canji, a fassara ta, a fassara ta, a fassara ta da fiskoki da yawa. To don haka mu abin da muke faɗa a lallai lallai na farko abin da shi Sheikh Munir yake faɗa, ina ƙara jaddadawa, babu shakka Profesa bai goyi bayan almajiran, bai goyi bayan Abdul Jabbar ba, bai goyi bayansa ba. Da 'yan shi'a da yaran Abdul Jabbar suna ta yada maganansa yayi kaza, wallahi tallahi bayi da alaka da ku ta kusa ko ta nesa, bayi da alaka da ku ta kusa ko ta nesa. Mu kuma almajiran da muke jikinsa, mu kuma waɗanda muke jiki da sauransu, mu san da wani irin usulubi za mu dinga gabatar da magana. Amma magana gaskiya, magana gaskiya, magana gaskiya ita ce Abdul Jabbar ya zagi annabi, a daina wani ɓoye-ɓoye, ya zagi annabi. Akwai siyasa akwai, amma siyasar bata kai mu kalle ta ba, mu fara kallon annabi tukunna. Siyasar bata kai mu kalle ta ba, mu kalli manzo Allah tukunna. Sannan mu ba muna maganan hukuncin da za a mai ba, hukunci daban, abubuwan da ya faɗa daban. Abubuwan da ya faɗa na zagi na kalmomin ɓatanci wa annabi suna nan, suna nan. Hukunci kuma wannan azartar ko kar azartar shi Allah tabaraka wa ta'ala, amma ba yana nan zi. To wannan shine mu maganar da muke yi, kamar yadda kuka faɗa kuka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya nuna wa duniya Abdul Jabbar yana zagin annabi, to muna bayan nuna wannan da Allah ya yi na Abdul Jabbar ya zagi annabi, muna bayan wannan. Haka wannan shine maganar da muke yi. Wataƙila za a iya samu akwai zafin harce, tuntuɓin harce da sauransu, saboda magana ce da kana yi zaka ji zuciyarka yayi nauyi, saboda me zaka yi magana akan masoyinka, zaka yi magana akan masoyi. To irin wannan kuma bayan da zaka yi, duk yanda zaka yi magana akan masoyinka nan gaskiya dai komin abin da kai Allah ya nuna maka gaskiya ne, tafi wannan masoyin naka. Amma dai muna yi muna jin raɗaɗi kaman kaina nake yi wa wannan maganar da nake yi, ina jin kaman kaina nake yi, saboda ina yin magana ne akan masoyi. Amma dai magana ce ta gaskiya. Mu abin da muka faɗa muna roƙo dan Allah karmakallahu in za a yi maganganun a dai bi al'amuran sosai, a bi al'amuran sosai, a ƙara shiga cikin al'amuran, a ji mai abin da Abdul Jabbar, abu ɗaya ne ma ya hana ni ya karmakallahu in tura muku maganan da shi wannan Abdul Jabbar ya yi. Abu ɗaya ne ya hana ni in tura muku, saboda na ji kaman kun ce ba kwa son ji. To amma dai in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari zan tura muku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ji kuma sai mu ji me za a yi insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kare mu, albarka annabi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.